أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, a kusan yau 5 ga watan 6, Jimada al'ula kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 12 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na Life kan a nan garin Abuja. Ba shi littafi kwafi ɗaya wannan, ba akwai kwafi ba? Na'am. In ba ku manta ba, mun tsaya a babi na 103, a hadisi na 205, wanda a yau insha Allahu za mu tashi babi na 104, duka dai akan magana akan kula da haƙƙi na bawa da kuma mai wa mutum hidima, yadda za ka yi mu'amala da shi, da shi ma yadda zai kyautata maka. Mun ji can hadisai da babuka suka wuce, duka suna magana akan haƙƙoƙi na bawa ko kuma mai gida wanda ya mallaki bawa akan bawan shi. Sai muka ga babubuka guda biyu wanda suka wuce, wanda suke magana akan hakkin shi mai gidan akan me? Akan bawan shi. To har yanzu babukan ba su ƙare ba, don sha Allah za mu ci gaba a babi na 104, muka ce hadisi na 206. A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce haddathana Isma'il ibn Abi Uwais قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Wannan shine hadisi wanda Imamul Bukhari ya buɗe wannan babi, wanda ya kira shi da babi na babul abdi ra'in. Wannan hadisi a hadisi ne ingantacce, saboda Imamul Bukhari ma da kanshi ya kawo shi a cikin Sahihul Bukhari nashi, a cikin abinin al-Ahkam. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Imara, Abu Dawud ya kawo shi a cikin Kharaj da Imara, shi ma Imam Ahmad ya rawaito duka dai wannan hadisi na 206. Hadisi ne ingantacce, don haka in hadisi ya inganta, kamar da muka sha faɗa ko da yaushe, sai aiki da shi.
Me wannan hadisi ke cewa, wanda babi ne kamar da Imam Bukhari ya samu shi suna akan babin bawa shi ma mai kula ne, shi ma mai kiyo ne. Muna ji ko jama'a ko? Imam al-Bukhari ce haddathana Isma'il ibn Uwais. Isma'il ibn Uwais ya ba mu labari, shine wanda Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi gare shi. Shi kuma Isma'il ibn Uwais ya ce haddathani Malik. Malik ya bani labari an Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi ibn Dinar. Shi kuma Abdullahi ibn Dinar daga fitaccen sahabin nan Ibn Umar, shine Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar malami matashi ɗaga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Duk da zaman shi ɗan khalifa, Sayyidina Umar bai mashi wasa ba, yana ja mashi birki ƙwarai, hakken shi ma yana ja mashi birki tsantseni. Ce wata rana Sayyidina Umar yana khalifa, ya zo ya gani tumaki sun ci abinci sun ƙoshi sun yi kitse, ya ce nawaye? An ka ce na Abdullahi bin Umar, na Abdullahi ne ɗan shi. Ya kira shi, ya an ka yi abin nan na kowa, dabbobin kowa ramamu, sai naka abin nan, dan kana ɗan khalifa za ka amfani da wannan dama? Sai da ya bayani, sai da ya bayani. Abdullah, ka duba fa. Don haka baya wasa Sayyidina Umar, bai yadda 'ya'yan shi a wai dan kana ɗan shugaba ka samu wannan damar ka azzurta kanka, baya amfani. To Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku masu kiyo ne, sannan dukkanku za a tambaye ku game da abin da aka ba ku kiyo. Kuma nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanku, nan fa kowa ɗin ba wanda bai da wani responsibility wanda yake taking care of, babu shi. Matuƙar dai kai murshidi ne, rashid ne, shiryayye wanda mai hankali, to lalle akwai wani responsibility, wani nauyi da ya hauka on one way or the other. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi generalizing, sai ya buga misali, ya yi tafsil. Duk da cewa tafsil ɗin ba nan ɗaya ya tsaya ba, ya tsaya ne a babin takaitawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shugaba saboda shi nauyin shi ne gaba ɗai. Ya ce fal amiru, shugaba amir, allazi ala nasu, wanda yake akan shugabancin mutane, shi ra'in, mai kiyo ne. Wa huwa, shi mas'ulun, za a tambaye shi an ra'iyatihi, game da abin da Allah ya bashi na ya duba. Mun ji wannan? Wa rajul, mutum, ala ahli baitihi, ga mutanen gidan shi. In ka ce ahli bait, tun daga mata da 'ya'ya da duk wanda yake ƙarƙashinka a gidan nan da mai aiki ne, duk kai ne head na family, to duka sai Allah ya tambaye ka abin da ya baka kiwo. Haka ce a kowa shi aikin shi, ko a je a tambayi hajiya, kai ba aikin ka ba ne. Mun gane? Abin da kace a yi abin nan da aka yi layya aka raba nama, kace a raba, ka koma ka duba sun raba ko ba su raba ba, Allah kai zai tambaya. Kaka ce wai kowa aikin shi ne, a'a. Wa huwa mas'ulun, za a tambaye shi an ra'iyati, daga abin da aka bashi kiyo. Wa abdur rajuli, bawan mutum, in kana da bawa, shi ma ra'in, mai kiyo, mai kula ne ala mali sayidi, akan dukiyar shugaban shi, mai gidan shi. Abin da ya baka, gona ce ya baka, dukiyar shi ka kula, to za a tambaye ka akan wannan dukiyar. Don haka bawa ne ko wanda ba bawa ba, shago da aka ba mutum ya kula da shi, wani responsibility, ma'aikacin gwamnati, wani hakki, wata amana da aka bashi, shi ma mas'ulun, wa huwa ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mun gani?
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗa can, ku duba hikima da balaga ta Annabi, ya yi generalizing, sai ya dawo ya ba da misali, sai ya koma rufewa: kullukum ra'in, dukkan ku masu kiyo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku za a tambaye ku ga abin da aka ba ku kiyo. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dukkan ku, muka ce lalle dukka, ko baka da nauyin kowa. Malamai suka ce baka da nauyin kowa, baka yi aure ba, balle ka ce ai kai ba family man kake ba, baka da nauyin kowa. Duka waɗannan gaɓoɓin Allah ya gaya mana tashhadu alsinatuhum ko wa arjuluhum bima kanu yasna'un. Duk abin da mutum ke aikatawa sai an tambaye shi. Idonka da Allah ya baka kiyo na ka kiyaye ta, ka kiyaye ta na kada ta kalli abin da Allah ya haramta? Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Kunnenka da ta je abin da bai dace ba, da gulma da duk wani abubuwa da bai dace ba, ka kiyaye kunnenka daga da jin wannan? Harshenka, dukkan wannan gaɓoɓi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa duk aka waye gari waɗannan gaɓoɓi da suke a jikin ɗan adam za su ce mahalshe, ka ji tsoro a kanmu, ka ji tsoron Allah a kanmu, kada ka sanya mu inda za mu halaka. Don haka dukkan gaɓoɓinka sai Allah ya tambaye ka a kansu. Ga rufe baki, duka su za su shaida. Don haka kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle masu kiyo ne, kuma Allah sai ya tambaye ku akan kiyon da ya baku. Akwai ruwaya da ta zo na aka kawo mata, wal mar'atu ra'iyatun ala ahli baiti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhu. Mace ita ma mai kiyo ce akan iyalin gidan mijinta, kuma sai Allah ya tambaye ta ga abin da ya bata kiyo. Mace sai Allah ya tambaye ta abin da ya bata kiyo. Wa'annan da ya ce ki riƙa ba su abinci, kina ba su abinci tsakani da Allah, kina ba su abincin da ya ishe su, ko kuma ganin ido sai in yana nan, to sai Allah ya tambaye ki. Kake ɗauka in shi mijinki bai sani ba, kun gane ko? In bai sani ba, to shi Allah ya sani, alimul gaibi ya sani. Kuma lalle sai Allah ɗin nan ya tambaye ku abin nan. Ga riwayar abin nan Abu Huraira da Sayyidina Anas ya zo cewa sai an tambaye mutum ranar alkiyama. Ranar alkiyama dama, kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wani daga cikin ku face Allah ya tsaya gaban Allah, walaysa bainahu wa bainallahi turjuman, tsakanin shi da Ubangiji ba wani dan tahinta. Wannan shine babban matsanancin abin da zai faru ranar alkiyama ga dan adam. Yau mai qumun nasu li rabbil alamin. To don haka kowa ya ji tsoron wannan abin da zai zo ya faru. Amma idan mutum ya kiyaye, to babu wani tsoro don ya yi gwargwado abin da ya yi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo ya yi rabo ko tsakanin matan shi ne, ya ce ya Allah, ga abin da nake iya a matsayina na ɗan adam, ya Allah kada ka kama ni da abin da ya fi ƙarfi na. Mun gani wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba. Hadisi na gaba wanda hadisi ne na 207 yake cewa haddasana Ahmad ibn Isa qala haddasana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Makhrama bin Bukair an abihi an مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم سمعت أبا هريرة يقول إذا أطاع سيده قد أطاع الله عز وجل، عصى سيده فقد عصى الله عز وجل. Wannan hadisi na wanda Imam Bukhari ya yake cewa Ahmad ibn Isa ya ba mu labari, shi kuma Ahmad ibn Isa yake cewa Abdullahi ibn Wahab ya ba mu labari, Abdullahi ibn Wahab yake cewa shi kuma Makhrama bin Bukair ya ba mu labari daga shi baban Makhrama abin nan bin Bukair. Muna ji ko? Ta shi wannan Daga shi kuma Abdullahi ibn Sa'ad. An ce wannan Abdullahi ibn Sa'ad abin nan bawan Sayyidatina Aisha ne, shine maula Aisha, yantaccen bawan Sayyidatina Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san Sayyidatina Aisha duk bayan da take samu ya an raba ganima an bata ko ta saya da abin nan, a ƙarshe zuwa take ta yanta su. Tana cikin mutane masu kyauta. Mun gane ko? Eh, abin nan mun gane ko? Ehen, maula ba ɗaya ba ne. To, wannan hadisi a abin nan da ya zo, isnadin shi akwai rauni, amma ma'anar shi ingantatta ce, saboda hadisin da muka karanta ga baya da wanda za mu karanta gaba duka suna tabbatar da ma'anar wannan hadisi. Don haka duk da cewa a isnadin shi yana da rauni, amma ma'anar shi ta inganta. Kun gane ko jama'a ko? To me yake cewa? Shi wannan Abdullahi ibn Sa'ad ɗinnan maula Aisha radiyallahu anha yake cewa ya ji Abu Hurairata, ya ji Abu Hurairah yana cewa, mun gane ko? Ya kula yana cewa al-abdu bawa idza ata'a sayyidahu, idan yayi biyayya yayi ga shugaban shi, mai gidan shi, to faqad ata Allah, ya wa Allah biyayya azza wa jalla, mai girma ɗaukaka. Fa iza asa sayyidahu, in ya saba ma mai gidan shi, faqad asallaha azza wa jalla, ya saba ma Ubangiji Allah mai girma ɗaukaka. Mun karanta wani hadisi can baya cikin wa'anda Allah yake fushi da su da wurare daban-daban. Mun gane ko? Shi da wanda Allah bai karɓar ibada su, daga cikinsu shine bawa wanda ya gudu ya tsere ma shugaban shi. Mun gane ko? Kuma mun karanta hadisi can har wayo cewa idan bawa yawa yayi biyayya ga Allah, yayi abin da Allah azama, yayi biyayya ga shugaban shi, aljanna ta tabbata mishi. Ga wata ga aka ce lahu ajra ne, yana da lada biyu. Muna ji ko jama'a ko? Ba haka wannan hadisi muka ce za'if ne kamar da malamai suka ambata. Mun gane? Sun ce wannan Abdullahi ibn Sa'ad din majhul ne, ba a san shi ba. Kun gane ko? Ehen, to dan shi ne Imam Al-Albani shi ma ya kawo wannan hadisi cikin Da'if al-Adab al-Mufrad, wa hadisan da ya tsame wanda na wannan Adabul Mufrad a hadisi na 37. Mun gane ko? Wannan kenan game da wannan babi. Imam Bukhari ya kawo hadisi biyu ƙarƙashin babi na 104 wanda ke magana akan bawa idan ya yi biyayya abin nan, ya san cewa shi ma mai kiyo ne, shi ma akwai responsibility gare shi. Can hadisi na farko kun ga an ambaci bawa ko wa abdur rajul. Shi kuma wannan hadisi na biyu, idan ya yi biyayya ga Allah, ga mai gidan shi ya biyayya ga Allah, idan ya saba ma mai gidan shi ya saba ma Ubangiji. To sai mu je hadisi na gaba ko kuma babi na gaba. Babi na gaba, babu man ahabba an yakuna abdan. Babi wanda ke magana tashi. Babi wanda ke magana idan wanda ya so ya zama bawa. Kana ɗa sai ka guraci dama bawan kake. Kun gane ko jama'a ko? Ai akwai lokacin da mutum yana shugaba, in ya ji hatsarin da abin da yake tattare da shugabanci, sai ya ji ma da a ce ma shi bai mulki kowa ba. Kun gane ko? Ya zamo dai cikin gama garin jama'a. Yanzu ko yanzu tun ba a je lahira ba, da yawa shugaban da da yanzu gaba za ta koma baya, idan aka ce shugabanci nan ba zai yi ba, ya yi da na sani ƙwarai. Ko wajen irin yadda setback na rayuwa da wannan shugabancin ya kawo mashi, bai tsaya ma ya gyara gidan shi ba, yana can wajen hidima ta shugabanci da samun shugabanci, duk gidan shi ya lalace. Da yawa wanda za su zo sai kuka akan wannan, bai tsaya ma ya gyara gidan shi ba. Lokacin da ya kamata ya ƙara ya yi spending ɗin shi wajen gidan shi, yana waje. Wani kuma abinda hatsaruka da bala'uka da jarabawoyi da suka same shi lokacin shugabancin nan, sai ya kwammaci kai ka san ko a nan Najeriya wani irin yadda rayuwa ta juya mashi bayan ya shiga shugabanci, da rayuwar shi take tafiya daidai, normal, smoothly.
Akwai wani daga cikin gwamnonin ƙasar nan wanda ake cewa da bai yi gwamna ba da rayuwar tashi tafi. Da yanzu na cikin wannan manya-manyan mutane da ake cewa waɗanda sun yi nisa gehen harka ta kasuwanci, amma yana shiga cikin harkar abin nan rayuwa ta ita. Don haka to shi ma, don haka ba abin mamaki ba ne idan mutum ya goraci cewa dama shi ma bawa ne. Kun gane ko? A ita kan lahira ko an san kan dole ai da na sani, saboda a lokacin da waya qulul kafir ya laita ni kuntu turaba, kafiri da bai bi Allah ba, lokacin da zai ga Allah ya ce dabbobi a yi ramuwa mai ƙaho ta abin wadda bata da ƙaho aka tunkuye ta, a sa mata ƙaho ta rama, da wadda ta cuci wannan da wadda ta cuci, bayan an gama an yi adalci sai Allah ce su koma turbaya. Nan ne wai qulul kafir ya laita ni kuntu turaba, ce da dai rana da dai shi ya zama dabba irin jaki ma ana aza mashi kaya ana mashi duka, da an zo nan lahira ya huta. Kaga wannan duk wai a lahira, to tun nan ma za a yi balle gobe kiyama. Allah ya samu dace. Mala ya ce haddathana Isma'il qala haddathani Sulaiman ibn Bilal an Yunus an Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al-abdul muslim idza adda haqqa sayyidi lahu ajran والذي نفس أبي هريرة بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت مملوكا. Allahu akbar. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo a wannan abin nan wannan babi, hadisi ne ingantacce wanda shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Al-Itq, Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Babil Aiman. Don haka kai kan hadisi ne a ingantacce. Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi. An gane ko? To don haka sai ta ƙare yan aiki, sai aiki da hadisi idan ya inganta. Malam yake cewa Ismail ya ba mu labari, ƙala shi kuma daga wannan abin nan Ismail shine kenan wanda Ismail bin Uwais, wannan wanda muka karanta, Ismail bin Abi Uwais. Shi kuma yake cewa haddasani Sulaiman ibn Bilal. Shi kuma Sulaiman ibn Bilal yake cewa daga Yunus ibn bin Yazid kenan, an Zuhri, ibn Shihab Zuhri kenan, malamin Imam Malik. Kuna ji ko? Ibn Shihab Zuhri yana ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik. To daga gare shi, shi kuma an Sa'id ibn al-Musayyib, daga shahararren sahabin nan Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyidu tabi'in. Kun gane ko? Ehen. An Abi Hurairata, daga Sayyidina Abu Huraira, shi kuma ya rawaito daga Sayyidina Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, al-abdul muslim, bawa musulmi, idza adda haqqa sayyidi, idan ya ba da hakkin shugaban shi wanda ya mallake shi, ya ba da hakkin shi, abin da ya kamata na yi mashi biyayya, na yi mashi aiki ba tare da musgunawa ba. Ok ba, ok, al-abdul muslim idza adda haqqa sayyidihi. To nau kenan ya abin nan, bari in duba wannan, lalle haka ne, nan sun yi kuskure. Idza adda haqqa Allah, idan ya ba da haƙƙin Allah, wa haqqa sayyidihi, da haƙƙin shugaban shi. Kun ga haƙƙin Allah shine wa'annan idza sallaitul maktubat wa haramtul wa halaltul halala wa haramtul harama, kamar da wani sahabi ke tambaya annabi, a adkhulul janna, zani shiga aljanna? Wani sahabi ne zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke tambaye shi, ya rasulullah, ba ni labari, idan ni sallolin nan guda biyar, ni halatta halal, duk abin da Allah halatta ni halatta shi, ni haramta haram, duk abin da aka ce haramun ne ni bashi, zan shiga aljanna? Annabi ce zai shiga aljanna. To ga aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ya ce ba zai ƙara akan wannan ba, Abubuwan da annabi ya gaya mishi ce, annabi ya ce in dai ya abin da ya faɗa gaskiya ne, ya kiyaye wannan, to zai shiga aljanna. To don haka hakkin Allah, mutum ya abubuwan da Allah aza mashi ya yi su sau da ƙafa, sannan shi ma hakkin mai gidan shi ya zo yi shi, to lahu ajrani, yana da lada biyu. A wannan sayyidina Abu Huraira yake cewa wallazi nafsu Abi Huraira ta biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Abu Huraira take hannun shi, shine wa Allah. Laulal jihadu fi sabilillah, ba dan darajar jihadi ba saboda Allah, saboda shi kuma jihadi shine tsololuwar addinin musulunci. Shi kuma kaga bawa bai zuwa jihadi. Jihadi ba wajibi ba ne sai gare shi sai mai gidan shi ya bashi izini. Wal hajji, da hajji. Kun ji abu na biyu. Wa birru ummi, da wa kun ga idan zai je hajji yana iya son ya je hajji, mai gidan shi ce a'a, kuma yin aikin mai gidan shi shine wajibi. Kun gane ko? Gabawa hajji ba wajibi ne gare shi ba. Dan shi ne wasu malamai sun tafi akan cewa idan bawa ya yi hajji lokacin da yake bawa, idan ya ‘yantu sai ya sake. Kun gane? To don haka ba wajibi ga wa birru ummi, da wa mahaifiyata biyayya. Sayyidina Abu Hurairah yana cikin waɗanda suka yi fice wajen wa mahaifiyarsu biyayya. Dalilan haka aka ce Sayyidina Abu Hurairah ko hajji bai zuwa saboda kula da mahaifiyar shi. Bai fara zuwa hajji ba ko wace shekara ya je hajji sai da mahaifiyar shi Allah ya yi mata cikawa. To ya ce ba don waɗannan abubuwa ba wanda in yana matsayin bawa ba zai samu wannan privilege ba. Yace la ahbabtu, wallahi da na so a ce an amuta mamlukan, in mutu ina matsayin bawa. Ya zama bawa ne kuma ba a ma yanta shi ba. Domin in ya mutu shi kan shiga aljanna. In ya zama yawa Allah biyayya sau da kafa, sannan kuma mi sannan ya bi mai gidan shi. Ya ce ba don waɗannan ba. To amma saboda waɗannan abubuwa da ya ginda, wannan shi yake nuna ma dai a je a dawo tabbas ka zama ɗaɗin yafi. Amma ko shi bawan ba baya ba. Yanzu kamar a ko da yaushe ana comparison tsakanin mai kuɗi da talaka. Wata in ka ji falalar mai kuɗi sai ka ce to gaskiya bari Allah shi sa ka zama mai kuɗi. Wata rana ka ji falalar talaka sai ka ji inda ka yi ma zaman ka talaka. Dan shi ne akwai abin nan strong debate tsakanin malamai zakakurai akan cewa shin wane ya fi, da alganiyu shakir, mai arziki yana wa Allah godiya yana ba da haƙƙin Allah, da alfaƙiru sabir, matalauci mai haƙuri. To amma dai a je a dawo, haƙiƙa ne jama'a, bawa abin nan mai kuɗi mai kiyaye haƙƙin Allah, mahi yawan malamai sun rajjaha shi. Yanzu ko wannan hadisi da muka abin nan da sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ai kaga talaka bai da shi, bai da ya tasaddaqu bi fuduli amwal, ko ai dukiyar shi kota yaumin ce. Kuma kaga da aka zo shi masu kuɗin su je su yi wannan, sannan su je su dawo su yi askar ɗin da annabi ya ba wa ƴancan. Kaga dai a ƙarshe waye ci riba? Waye ne? Bai kuɗi. Dan shi ne duk wanda Allah ya ba kuɗi in ya kiyaye hakkin Allah, Allah kamar ya bashi makulli ne, in ya so ya shiga aljanna ya shiga, in bai so bai bari. Haka shugaba da wanda ake mulka. Idan wani lokaci mutum ya ji hatsarin da shugabanci yake tare da shi da kuma ka zama on your own, to gaskiya haƙiƙanin gaskiya in ka haɗa hantunan nasoshin za ka ga cewa shugaba wanda yake da capacity zai iya yi iyakacin ƙoƙarin shi ya kiyaye haƙƙin Allah da haƙƙin mutane, to far far away ya wuce ordinary mutum. Kun gane? Lalle in baka iyawa, abin da ya salama gare ka, ka koma gefe. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Abu Dharr al-Ghifari wasiya, ya ce la tuwallanna ala ithnaini, kada ka yadda ka shugabanci mutum biyu.
To amma dai a je a dawo, in zaka kana da wannan capacity, kwamma shugabanka Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Kun gane ko? Kuma shine abin da ya ba su martaba above kowa, da waɗanda suka fi su ilimi, da waɗanda suka fi su kila ibada, da waɗanda suka fi su komi, ko ba haka ba? In kana magana ilimi, akwai cikin sahabbai wanda duk ya wuce wannan guda huɗu ne. In kana magana dukiya, akwai cikin sahabbai wanda ya wuce wannan guda huɗu din. In kana magana jarunci, akwai wanda cikin irin su Khalid bin Walid ya wuce wannan guda huɗu, har Sayyidina Ali. Haka ne? In kana magana shugabanci da abin nan, akwai wanda don haka da cewa magana shugabanci ce muke, amma dai kasancewa ita baiwa ta Allah, in mutum zai kiyaye ta, tana da kyau, amma inda take musiba, inda baka iya kiyaye haƙoƙinta. A yanzu da jahili, in kai comparing da jahili da mai ilimi, ka ji wasu hadisai da ayoyi, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan anta inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Sai ga wani lokaci ma mutum kwamma ma ya zama jahili. To amma ko kusa, in dai mutum zai kiyaye haƙƙin Allah, jahili bai taɓa haɗuwa da mai ilimi. Haka ita ni'imar Allah tana nan, amma kiyaye ta ɗin shine in mutum bai iyawa, to za ta zama musiba a kan shi. Mun fahimta ko? Na'am. To nan mun ji bayani ga wanda ya so ya zama me, ya zama bawa. To sai mu je babi na 106. Shi kuma me yake cewa? Ce babu la yaqulu abdi, babi wanda ke magana ba a son mutum yana da bawa ya ce bawa na, ya ce me, ya ce bawa na. Shine mala yake cewa nan haddasana Muhammad, kun gane, haddasana Muhammad ibn Ubaidillah قال حدثني ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقول أحدكم عبدي أمتي، كلكم عبيد الله، كلكم عبيد الله وكل نسائكم إماء الله، وليقول غلامي جاريتي وفتايا وفتاتي. Allahu akbar. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin abin nan nashi, a cikin littafin shi, a cikin Babul Itqi. Shi dai Imamu Bukhari bai kawo shi ba, kila ya rasa ɗaya daga cikin sharuɗan Imamu Bukhari, amma dai kun ga ya kawo shi ne cikin Al'adabul Mufrad, amma dai bai kawo shi cikin Bukhari ba, Sahihul Bukhari din shi, kun gane? Amma Imamu Muslim ya wannan hadisi ya cika sharuɗan, don haka Imam Muslim ya kawo shi, hadisi ne ingantacce. Imamun Nasa'i shi ma ya kawo shi a cikin Amalul Yawmi wal Laila, kun gane? Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin Sahih nashi na Sahih Ibn Hibban. Kun san wannan a malamai irin su Ibn Khuzaima, ibn su Ibn Hibban, irin Imamul Hakim a Mustadrak, duk littafansu ana considering ɗinsu as a littafai wanda ake kawo hadisai sahihai, sai dai kowanensu yana da tashi martaba. In kana magana littafan hadisi wanda ya fitar da littafai hadisai, to babu kamar Bukhari inganci, followed by Muslim. Mun gane ko? To daga nan sai wanda suka lizimci abin nan sharɗi siha, irin su Ibn Khuzaima, Sahihu Ibn Khuzaima, mun gane ko? Da irin Sahihu Ibn Hibban, mun gane ko? Da Mustadrak alal Hakim, da cewa akwai hadisai da ifai wanda malamai suka yi magana, amma dai ka san kowane da darajar shi, mun gane? Sai abin nan Ibn Huzaima ya fi Sahihu Ibn Hibban inganci, kun gane ko jama'a ko? Sai Ibn Hibban ya fi Mustadrak na Imam Hakim, haka dai. To wannan hadisi ingantacce ne. A malam yake cewa babi wanda ke faɗar cewa kada mutum ya ce wai abin nan bawana bawana akan abin nan nashi, bawan shi. Wannan saboda, kun gane, malamai suka ce saboda tawadu, Mutum yana da ƙanƙantar da kanshi. Wannan idan mutum na ko da yaushe na faɗin kalmar nan abin sai ta sa shi wani fankama da jin kai. To dan shi ne aka hana wannan, ba wai dan haramun ba ne. Kun gane ko? Ai is relative an ka ce bawa. Kun gane ko? Ehen, kai ma ka san bawanka ba wai kai ka halicce shi ba. To amma dai dan gudun wannan fankama sai aka hana. Kun gane ko jama'a ko? To nan a cikin Sahihu Muslim, a Sahihul Bukhari, abin da duk da cewa bai kawo wannan hadisi ba, kun gane ko, abin da ya kira shi cewa ya karahiyatu tatawul arraqe, karhancin, kun gane ko, a nuna abin nan bajinta da nuna mutum a girman kai akan bawan shi, a tatawul. To an hana wannan, wanda ya fi nuna fiye da na cewa bawa ɗin. Dan kun ga a can an nuna dalilin da yasa kada ya sa mutum, nan kuma kawai an ce kada ya ce. To in kana son ka ji dalili shine tatawul, don kada mutum ya samu fankama. To mi hadisi yake cewa? Yake cewa Muhammad ibn Ubaidillah ya ba mu labari, shi Imam al-Bukhari ke faɗin wannan. Shi kuma Muhammad ibn Ubaidillah yake cewa Ibn Abi Hazim ya ba ni labari. Mun gane ko? Shi kuma Ibn Abi Hazim daga Ala, shi kuma Ala ɗin nan daga baban shi, daga Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqul, kada mutum ya ce, la yaqul ahadukum, kada ɗayanku ya ce abdi, bawana, ga namiji kenan, bawan shi namiji, amati, baiwata, kullukum abidullah, dukkan ku bayan Allah ne, da kai da shi dukkan ku bayan Allah ne. Wa kullukum, dukkan ku, nisa, wa kullu nisa'ikum, dukkan matan ku da kake cewa baiwata, ima Allah, bayan Allah kuke. Sai dai ya mutum zai ce, kaga hikima ta annabi, an ka ce kaza sai a baka option. Wale kul, ya ce gulami, yaro na. Gulami yana iya ɗaukar yaronka wanda ka haifa, kun gane ko? Yana iya ɗaukar bawanka, duka wannan ma'anar. Kuma kun ga wani is more polite yadda suke cewa, da mutunta, kai ma ka mutunta shi. Kun gane ko? Bisa ga yana zuwa sai ka ce ai bawa na ne, a gulami. Kun gane ko? Yaro na ne. Kaga ko yaro na abin nan, kun gane, a wani lokaci a ko irin misali manya yanzu, babba ya ce ai wannan yaro na ne, ya fi karama bisa ga ya ce mai min shara ne. Kun gane ko? Kaga ba ma bawa ba, in ka ce yaro ɗin tafi can ya fassara ta, yaron ma a san yaron ka ne ya fi daraja. Kun gane ko? Ko da an san ba ɗanka ba ne, yaron ka na aiki ya fi daraja bisa ga ka ce mai shara na ne ko mai min wanki ne. Kun gane ta? Don haka da mutum ya ce haka nan, kada ce yaro na ko baiwa ta, dukkan ku bayan Allah ne. Sannan dukkan ku mata nan da kuke gani naku, dukkan su ma bayan Allah ne mata. Ya ce yaro na ko yarinya ta jariya, kaga jariya cewa yarka karama abin nan, kun gane, mutuntawa ne. Wa fataya, da mutum ya ce, kun gane ko, ehen, 'yan samari na fatan, kun gane ko, da 'yan abin nan matashiya. Wannan duka hanya ce ta polite. Kuma nan aka ce hikimar da take ciki, da aka hana ka cewa ba, kuma sannan kai aka hana ka abin nan nashi, ka yi downgrading din shi, shi ma ba a ce lalle sai ka kawo shi daidai darajar ka ba. Annabi bai ce ka ce abokinka ba ne, bai ce ka ce dan uwanka ba ne, duk da cewa dan uwanka ne na addini, ko ba dan uwanka ne na addini, dan uwanka ne ko da bai musulunta ba, dan uwanka ne na halitta, na insaniya, ko ba haka ba, na zama dan adam. To ba a ce ka ce wannan ba. Malai ce cikin hikima ta shari'a, shi dai an mutunta, sannan kai ma an mutunta ka, darajar tana nan. Sannan kuma lokacin da za ka faɗa mashi wannan kalma, still feeling na cewa in za ka sa shi aiki a matsayin yaron ka ne, To wannan shi ma zai sa ya zama ya ji dai lalle har yanzu akwai wannan daraja, saboda ɗan adam ga ɗabi'a ta ɗan adam, shi kuma lokacin da za ka haɗa kafaɗa da shi, shi kuma lokacin nan zai yi abin nan. Don ba kowa yake iya gano cewa ba da mai gidan shi in ka zama kamar abokai ya mutunta wannan darajar, zai fara abin nan rashin mutunci. Shine abin nan mawaƙi ke cewa abin nan, me yake da suna, alkarimu idza akramtahu, ka gane ko? Dan girma in ka girmama shi, kun gane ko? Tazallala, sai ya kankantar da kanshi. Walla'imu, shi kuma la'imin mutum, mutumin banza, idan ka abin nan nashi, in ka girma, za a karamta hu takabbura, in ka girmama shi sai ya mi sai ya kama girman kai. Don haka mutane ba ɗaya suke ba. Wani sai ka nuna mashi lalle shi waye, in ka kuso to da shi ka yi wasa da shi ka abin nan ba komai abin nan, to wala reni zai shigo. Don haka kowa ya san matsayin shi. Don haka shari'a ta hana ka ce mashi wannan, amma kuma kai mata baka lokacin zaka sa shi aiki ya san matsayin shi. Kun gane ko? Dan in ka fara nuna mai abin nan, to wata rana sai ka ce ɗauko makulli cikin mutane, ɗauko makulli mu fita. A ai irin mu'amala haka mai ya ɗauka an ɗauka abokin shi ne, sai ya kama jin wani abu. To dan shi ne shine hikimar da ta abin nan. Shi wannan ba an ɗaga darajar shi, amma kuma bata kai darajar taka ba saboda ɗabi'a ta mutane. Kila kun gane, am I communicating? Kun gane abin da kake ko? To Allah ya samu dace. To gashi kuma wannan ina yanzu mun ji na mai gida kada ya ce, to shi ma bawa fa. Shine babi na 107. Mala ya ce babu hal ya ƙulu sayidi, shi kuma bawan zai ce sayidi. Kada ku manta ana ce ma abin nan shi ma Allah abin nan sayyid, kun gane ko? Shugaba ko na abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai sayyid, kun gane ko? To yanzu bawa zai ce wannan, kun gane abin da yake nufi? To shine ya kawo a wannan magana. Shin shi bawa ɗin nan zai ce sayyid? Qala haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Hammad ibn Salama Duba Bibi tashi daga bacci. Wa Hishamin an Muhammadin an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqulanna ahadukum abdi wa amati wa la yaqulanna al-mamluku rabbi wa rabbati wal yaqul fatayaya wa fatati wa sayyidi wa sayyidati kullukum mamlukuna war rabbu Allah war rabbu Allah. Allah. Wannan hadisi ko shi kamar da aka ce can ba hana ka kira shi bawa ba, makaruhi ne abin aka faɗa ma abin da fi dacewa ko in ka ce bawa babu matsala, amma dai polite, kun san magana wadda take polite, wadda in polite din ba haramun bace, amma dai baka yi abin da aka so ba, in cika ce. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu ko wajen faɗin abubuwa na najasa da mi da sauransu, ai wani mutum wanda bai abin yanzu bullet, kun gane ko, ya zagaya, it's okay. Amma ka ce ya je ne ya kashi a karin Allah, ai baka kyauta ba. Amma haramun ne? Ba haramun ba ne, kila ma shi ya faɗa maka, amma ba haramun ba ne. To amma dai ka abin da ba ta. To yake cewa Imam al-Bukhari ke cewa Hajjaj ibn Minhal ya ba mu labari, shi kuma Hajjaj ibn Minhal yake cewa Hammad ibn Salama ya ba mu labari, shi kuma Hammad ibn Salama daga Ayyuba, ba mutum guda rawaito daga gare shi ba, ya rawaito daga Ayyuba, mun gane ko, Ibn Abi abin Tamima, mun gane ko. Sannan ya ruwaito daga bayan daga wannan Ayyuba din, ya ruwaito daga Habib ibn Shahid, ana ce mashi Abu Muhammad, suka ne ko shi ya daga Hisham, wa Hisham shine Hisham ibn Hassan, Ko shi siƙa ne, kun gane ko? Yana cikin manya-manyan malaman hadisi. Dukkansu shi wannan Hammad ibn Salama da ya ruwaito hadisi daga wannan manya-manyan malamai, kun gane, guda huɗu, dukkansu waɗannan Ayyuba da Habib da Hisham, dukkansu kuma daga mutum guda suka ruwaito. Mun gane ko? Muhammad. Shi kuma Muhammad nan daga Abu Huraira. Kun gane da abin nan can ɗin yake, sai da ya buɗe kuma sake abin nan, dukkan hadisin abin nan nashi, rallying point ɗin shi daga Sayyidina Abu Huraira. Shi Sayyidina Abu Huraira wanda je da shi Muhammad ɗin nan, shi kuma Muhammad ɗin nan malami uku, Ayub, Habib, Hisham suka rawaito, dukkansu kowanensu ɗaya bayan ɗaya Hammad ibn Salama ya rawaito daga gare su. To shi kuma daga nan Hammad ibn Salama, kun gane, Hajjaj ibn Minhal, sai Imam al-Bukhari. To me yake cewa? Hadisi ne ingantacce, Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi cikin Al'adab, Imam Nasa'i ya kawo shi cikin Al'amal Yawm wal Laila. Kun gane ku? Hadisi ne ingantacce. Yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la yaqulan, kun kada ɗayan wancan, abdi, bawa ta, wala yaqulanna, shi ma bawan kada ya ce rabbi, Ubangiji na, wa rabbati, da Ubangiji ta, in mace ce. Kun gane ko? In mace ce ita mai gidan. Sai dai ce fata, yaro na, wa fatati, da ya wa sayyidi, in bawa ne shi kuma. Kun ga wancan ga abin ga mai gida ya ce ma bawa ko? To shi kuma bawa, wa sayyidi ya ce sayyid, wa sayyidati, da shugabana, sayyid ɗina, shugabana, shugabata. Kullukum, don ku sani, Annabi ya ce dukkan ku mamluku na, dukkan ku bayan Allah ne. Wa rabbu, wanda Allah na haƙiƙani shine Allahu azza wa jalla, Allah ne madaukakin sarki. Don haka malamai suka ce karahiya ce, kamar da muka ji wancan, saboda ba wai ka ce haramun ba, saboda lalle Allah shine haƙiƙanin Lord. Kun gane ko? Kamar da Allah ya kira ma su da sunan bayi, kamar can cikin Suratul Nisa'i ne da Allah ke cewa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Ba haka ba ne? Da kuma abin da Annabi Yusuf ya ce uzkurni inda rabbik. Mun gane ko? To ba laifi a faɗi wannan, amma wannan ya fi sauƙi, ya fi kusa ga ƙanƙantar da kai da rashin girman kai. Kun gane ko? Dai mutum ya ce abin don haka my lord ɗin nan, wannan kalmar ina mamakin irin yadda lauyoyi, wala mala, in ka ji yadda lauyoyi ke faɗi wannan my lord a cikin kotu, sai ka damu ma. Abin ya yi yawa, fadanci da tumasanci, duk kalma guda sai ya ce my lord. Kuma ɗabi'a ce wata munafunci fa, saboda ana fita nan zai zazzagi alƙalin nan, amma bakin ido shi my lord, my lord, my lord. Ko bawa bai yin hakan, ko lokacin da ake bauta bawa bai wannan. Shi kuma na can ɗauke da nauyin abin ga saman kanshi duk yayi abin nan. Kuma iyaka cikin kotun fa, kamar jiya da nake ganin wani alkali a Kano ya yi kira akan cewa gaskiya kamata a kyautata ma alkalai, musamman wanda suke a karkara, suke ƙauye. Zai gani alkali na ƙauye ya tafi ya yi shari'a, ya zo tasha, ya shiga mota tasha, ila ma ga ka haɗa shiga ka haɗa wanda sun yawa shari'a. Alƙali Yola wanda ya shari'a nan ta Abdul Jabbar yake faɗa haka. Kun ga babu abin nan. Kuma my lord ɗin ɗaya ne, kamar da nake gaya muku, wannan lauyan da kake gani suna sayan alƙalin da ya kai 10. Dan lauya kafin ya zo, akwai shari'a da kafin ya zo ta fi ƙarfin albashin alƙalin gaba ɗaya. Wanda shi komi ya karɓa ba a considering ɗin shi corruption. Shi kuma apart from albashin shi da allowances ɗin shi, duk abin da ya karɓa corruption ne, kuma sai dai ya karɓe shi ɓoye. Amma shi wannan Aiki ne suka cewa duk da cewa wannan extortion da lauyoyi ke yi, ya kamata gwamnati ta shigo ciki. Babu tausayi. In shari'a ta kama abin nan, suna cewa wai ana suna taimakawa, ba taimakon kansu ne suke. Duk wanda bai da kuɗi bai shari'a, sai dai ya bar ma Allah, ce Allah ya isa. Bayan an yi jinga da su, sannan duk shiga kotu fa akwai kuɗin zuwa kotu. In ka ci rashin sa'a kuma su zo su yi conniving da junansu, a yi ta delay ɗinka, ko ya gaya ma aboki ne ga yadda za a yi ya jaye baya abin nan, a samu a yi winning saboda wancan ya fi kuɗi. Duk suna yi. Wallahi ya wala ma mala haka corruption. Don haka harkar lauyoyi dole sai an shigo cikinta an gyara. Amma su suke gani suke da doka, in ka zo a amma akwai cuta ba karama ba a cikin harkar lauyoyi. A'a, ba su ake expecting ba, shugaba. Ni a koda yaushe wai ana cewa individual su za su gyara, ni ban yadda da wannan concept ba. Ni yadda da shi shugaba ke gyara. Dukkan nan namu ba mun zo karatu ba, amma kowane mu yana da nashi individual son rai. Amma da za a samu shugaba wanda zai aza mutane, ko kana so ko baka so kai, ɗabi'ar ɗan adam yana da son kanshi. Amma in ka samu shugaba wanda zai sa seti, shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukkan su kowa kamar zuciya sai na Abubakar take fa. Lokacin Umar dan Abdul Aziz fa ba babu mutanen da ba mutanen kirki ba fa, amma sai ya aza su mi ya aza su akan seti. Don haka in aka samu shugaba wanda yake abin nan, shi zai gyara harkar lauyoyi, ko kun ƙi ko kun so ta tafi. Yanzu misali lokacin Buhari da ake cewa, da mun samu ya iya shugabanci lokacin da ya samu dama wanda babu shugaban ƙasar da ya taɓa samun ta, da a ce ya iya shugabanci zai saita mutane, saboda abubuwa naturally sun fara tafiya. Amma sai ta zama magen lami. Don haka shugaba shi ke ne a gida. Wai ka ji an ce wai mutum ya ce abin na in gida lalace mai gida ne, ba wata mata. Kun gane ko jama'a ko? Mai gida ne in ya gyaru, mai gida ne. Ba nan muka ji an ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba? Eh, ha ya zaka ce an zo ana hon abin nan, mai gateman ya ƙi buɗe ƙofa, ya zo yana kowa yana faɗa da shi, duk wanda suka zo, ka ce wai wannan nauyin shi ne, bai dame ka ba. Ya za a zo ba a ba masu aikin ka abinci ba, ka ce kai dai ka ba da abinci, wannan nauyin ita ta sani? A laifinka ne. To abin da wannan gwamnatin wadda ta wuce ita ce cutar da ta yi muna. Minista aikin shi ne, ni na ba shi aiki, in ya yi daidai don kanshi, in bai daidai ba Allah ya isa. To shi ne kuskuren. In bai yi ba, dibi aikin shi, fara ne shi wuce, wani ya zo ya wuce. Don haka magana a je a dawo ba wai mutane ba ne, wallahi. Allah bai taɓa yin mutane duniya an ka ce wai mutane gyararru ba. Sannan babu inda duniya an ka taɓa yin mutane wai sai na gyara, in gyara gidana, makwabci na gyara gida ne, makwabcin shi ya gyara gida ne, sai a samu unguwa gyararra. Wani wannan theory ne, ba a taɓa yin wannan, bai taɓa faruwa a duniya ba. Ba a taɓa yin wannan theory da ake cewa wai mu gyara kan musannin abi, wallahi ba a taɓa yi ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya gyara jama'a. In ba a wa Annabi haka, babu wani wanda za a wa haka. Ah, to in aka ce sai na gyara gidana, ka gyara gidanka, sannan za a samu al'umma gyararra, to me ya amfanin zuwa me ya mandate ɗin shugaba? A ba buƙatar zuwan shi. Kun kila kun gane wannan. Allah ya samu dace. To ina ganin za mu karanta hadisi guda ko mu tsaya na ƙarshe ko. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا أبو مسلمة عن أبي نضرة عن مطرف قال قال أبي انطلقت في وفد بني عامر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا أنت سيدنا.
Qala as-sayyidullah. Qalu wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tawlan. Qala faqala qulu biqawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytan. Wannan hadisi wanda Musaddad malamin Imam al-Bukhari ya ruwaito, Musaddad bin Musarhadin qala haddathana bin Bishr, shi kuma yake cewa Bishr bin Mufaddal ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abu Maslama ya ba mu labari. Abu Maslama shine Sa'id ibn Yazid kenan. Daga baban shi, shi wannan abin nan kenan Yazid ibn Maslama. Kun gane? Daga Abu Nadara Munzir bin Malik. Ƙala an Mutarif, daga shi wannan, daga Mutarif bin Abdullah bin Shikhkhir. Mun ta wuce hadisin shi da yawa. Yana cikin waɗanda aka ce a mujabu da'awat, wanda a cikin tarihi suna cikin waɗanda Allah ke karɓar addu'arsu. Shine addu'a ko wanda Allah ya ba su wannan, su kuma ita ce karama da Allah ya ba su. Addu'a Allah zai nan da nan sai ka gani Allah ya karɓa. Shi ne yana kyau mutum roƙi addu'a ga mutane, bai san wanda yake mujabu da'awa nan da nan ba. To Mutarif ɗin nan yana ciki. Ƙala ƙala abi, yake cewa abin nan baban shi ya ce, shine shi wannan Mutarif, kun ga bin Abdullah, Abdullah ibn Shikhkhir kenan. Mun gane? Alharishi al'amiri. Yace mun tafi fi wabdi Bani Amir, mun tafi a cikin taron Bani Amir. Mun gane? Ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai abin nan aggai, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ɗaukar ilimi daga ƙauyensu. Faƙalu, sai suka ce anta sayyidina ya Rasulullah, kai ne shugabanmu. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyidullah, wanda kan shugaba shine Allah. Kun ga wannan min babi tawadi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai hadisin da shi ma Annabi ya ce ana sayyidu walidi Adam wala fahar, ni ne shugaban duk wani ɗan da Annabi Adamu ya haifa, babu alfahari. Wannan magana ce ta gaskiya. Amma min babi tawadu, ko mutum yanzu an ka zo ana abin nan, ana cewa a malam, sai ce a wa shek dami. Amma wani da an yi mai wani babu wani tawadu, haihuwa yake. Gaskiya ni in ba Abuja ba, nan ne na fara koyo a ce mu mutum ya ce a tambaye shi identification, ce malam wane ne ko dokta wane ne. Abuja na fara wannan. Ni dai ko da yanzu Abuja wannan abu yana min nauyi. Mutum ya kira kan shi malam. In ka ji malam, ba malamin ƙwarai ba ne, dan boko ne ke ce makan shi, ko kuma malam wanda ba a san sunan shi ba, jahili. Ka gane? Amma malami bai ce maka ne malami. Akan tawadu mu dai wanda muka karanta a zaurukan mu, ba a cewa ne ce malam wane ne. Kun gane abin da ne ko? Malam wane alhaji ne, sai ya ce malam. Yanzu cikin 'yan siyasa ba kuna jin malam ba? Ai su izza ce, girma ne gare su. Shi kuma kamar da malami, shi kuma ya ce mai alhaji shi kuma. Kun gane? Yanzu ba kuna jin malam wane ba, su izza ce gare su ce malam. To Annabi nan, kun ga ai Annabi sayyidina ne, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda tawazu'u, kankantar da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce me? Ya ce as-sayyidullah. Don haka ana son mutum an abin nan tawadu. Kamar wani malami na zaure, zan taɓa yan uwan Fulani, kun gane, yana zuwa wajen wani malami na zaure yana karatu, kamar da ga haka na zaure. To shi ba Filatini ne, yana zuwa karatu, Hausa bata ishe shi ba. Don aka ce abin nan Alaji kan malam, sai shi malamin na zaure sai ya ce ɗalibin kuɗi ga Hausa ta Sokoto, waton shi ba malami, amma sai mai zan maka ce ai ɗalibin ku, an gane ko? A'a, shi wannan Filatini kullum yana jin malam cewa ɗalibin kuɗi. Waton shi abin da ya fahimta ba.
Shi malami ba malami ba ne, amma dai ɗalibin Malam Kude ne. Sai wata rana ana abin nan, malam an gama karatu, malam ce akwai mai tambaya, ce ya ɗaga hannu, sai ce malam wane ya yi haba, wan gane ko? To don haka za ka samu mutane da yawa, shi dai wannan title ana ba shi muhimmanci, musamman Najeriya. Malamanmu na jami'a za ka gani mutum an zo in baka ce doctor nan ba, associate professor. Ga ka'ida ba a ce associate professor, doctor ne ko abin nan, amma sai ka ga wai associate professor. In ka ce mutum ba shi sai ɗauka hasada shi haka. Babu wani associate professor. Abin da aka san daga doctor sai professor, amma associate professor promotion ne, kamar da ka san kana matsayin assistant lecturer, graduate assistant, daga nan ka kai assistant lecturer, ka kai lecturer 2, ka kai lecturer 1, ka kai senior lecturer, ka kai associate professor ko kuma reader. To in za ka rubuta baka haɗin wai abin nan naka, ka ce ka rubuta wai lecturer 1. A ina, kamar da ka san kai ma in ka zo ga title ɗinka a matsayinka na injiniya, baka cewa engineer 1, sai dai in an zo wajen neman ƙila takarda ta aiki can wajen abin ganku ka ce kai lecturer abin ga engineer 1 kake, ko ba haka ba? To amma sai ga mutane ana zuwa wai associate professor. In baka faɗi haka ba, ni to ina masa gyaran ƙyale su, saboda mutane suna ba title abin nan muhimmanci. Karatu abin nan ita mai magana annuwa, irin yadda mutane digiri ɗin nan, paper, takarda, an ɗauke ta muhimmanci. In mutum bai je ya yi digiri ba, gane ya kai duk bai abin nan accomplishing ɗin rayuwar shi ba. Bai digiri, dole sai kowa ya digiri ba, ko dole sai kowa ya digiri ba. Digiri ba shi ba ne, me kake iya yi shine. Wallahi ni concept ɗina da yawa, in mutane suka zo su yi digiri, in ce me za ka yi da digiri? Da yawa mutane da ni discouraging ɗinsu. Kaga tsoho ya abin ya kai wajen shekara 70, wai ya zo ya yi digiri, me za ka yi university? To bayan abin ya ta karatu, yana gane karatu, yana iya karanta tafsiri, dole sai ka yi digiri? Allah ya sa mu dace. To nan ne ya ce asaidullah qalu, sai suka ce wa abdaluna, to mafificin mu, fadlan, wanda hi mu daraja, wa azamuna taulan, wanda hi mu abin nan daraja. Qala, sai annabi ya ce, fa qala, shi wannan Mutarrif bin Abdullahi bin Khair ya ce, sai fa qala, sai annabi ya ce kule dai bi qaulikum, ko duk maganganun da za ku faɗa, eh ni ba rana da su, ku dai hankali kada shedan ya jaye ku, ku je ku kama yin wani tumasanci wanda zai kai ku, kun gane ko? Kada wala yahmilannakum shaytanu alal jarri ma'ahu, kada shaytan ya ɗauke ku ku biye mashi, kun gane ku? Don haka kenan wannan sai ya nuna fadanci da tumasanci da yawan faɗin kalmomin da abin nan ɗabi'u ne na shaiɗan, kun gane ku? Saboda da yawa wani lokaci mutum zai faɗi abin da ba cikin shi ne cikin zuciyar shi ba. Ina ganin ya kamata mu dakata. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure Allah sha cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.